To abubuwa biyu Annabi ya ce idan waɗannan abubuwa suka bayyana, Annabi ya ce cututtuka da annoba an sarkafa da su. Walam yanqusul mikyala wal mizan, Annabi ya ce kuma ba za su tauye mudu da skeli ba, illa ukhidhu bisinin, face an jarabce su da fari, wa shiddatil mu'na, da tsadar rayuwa, wa jawri sultani alaihim, da azzalumin shugabanni da za su cuce su. Abu uku Annabi ya ce in dai za ku tauye mudu da skeli, in dai za ku tauye mudu da skeli, tauye mudu da skeli ya shafi rage lokacin zuwa aiki, ya shafi rage lokacin tashi, ya shafi rage lita na mai, ya shafi rage mudu, ya duk abin da ya shafi tauyewa. Annabi ya ce in dai mutane suka shiga harkan tauye mudu da skeli, Annabi ya ce da ku ga abubuwa uku. Abu na farko, asinin, fari. Damina ta ɗauko kawo goshi, sai ruwa ya ɗauke a ƙarshen al'amari. Abinci ya yi kyau, ana sa tsammani, sai ƙwari ko waɗansu abubuwa su zo su lalata shi ko a rasa ruwa. Illa ukhidhu bisinin, face an jarabce su da fari, wa shiddatil mu'una, da tsadar rayuwa. Abinda naira 1,000 zai ma, jaka ɗaya za ta ma, sai ka sa 3,000 bai maka ba. Wa jauri sultani alaihim, da zalincin shugaba a kansu, haka kawai ku haɗu da azzalumai. Annabi ya ce tauye mudu da sikeli wannan yake haifarwa. Mu dai mun yi imani, mun yadda da haka. Walam yamna'u zakata amwalihim, Annabi ya ce mutane ba da su hana zakkar dukiyarsu ba, illa muni alqatar min sama, face an hana ruwa daga sama. Walaulal baha'im, Annabi ya ce in ba dun dabbobi ba, lam yumtaru, Allah ma bai zai yi ruwa ba. Kawai dabbobi da in ba a yi ba da su halaka, kwari da in ba a yi ba da su halaka, tsoffi waɗanda ba su da galifu, Allah ce in ba don su, in don sauran mutane ne, Allah ba zai yi ruwan ba. Me yasa zakka? Wannan dukiya da take hannun mutanen mu, tsakani da Allah, in zakkan nan za a cire shi dan Allah, tsakani da Allah, haka ya kamata mutanen mu su dinga rayuwa tsakani da Allah. To kai da kake jin zafin cire zakka, zakka da ba naka bane, hakki ne da Allah ya dora ma, akan hana zakka da ka shiga wuta, amma baka bayar ba, kai ma matsalar al'umma ne ko ba matsala bane? Illar hana zakkan, Allah ruwan sama yake hanawa, ta shafi kowa ko bata shafa ba? Ta shafa. Alhaji, kai ma matsalar al'umma ne. Hana zakka, Annabi ya ce yana sa a hana ruwan sama. In an hana ruwan saman, ta shafi kowa ko bata shafa ba? Ta shafa. Walam yanqudu ahdallahi wa ahda rasulihi, mutane ba za su warware alkawarin Allah da alkawarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duka mun yi alkawari ma Allah, za mu bi Allah tsakaninmu da Allah, za mu yi addini tsakaninmu da Allah, da kuma alkawarin da ke tsakaninmu, ya ayyuhal ladina amanu awfu bil uqud. Allah ya ce ku cika duk wata yarjejeniya da kuka kulla. Matukar za a warware alkawarin Allah da manzon Allah, yace illa sallallahu alaihim aduwan min ghairihim fa akadu ba'd ma fi aidihim. Allah zai sanya abokan gabanku su mamaye ku, su ƙwace sashin abin da ke hannunku na dukiyarku, ya zama dukiyarku ce amma masu sarrafa ta makiyanku. Wa ma lam tahkum yahkum a'immatuhum bi kitabillah, Annabi ya ce kuma matuƙar shugabanninsu ba da su yi hukunci da littafin Allah ba, da adalci ba, illa ja'ala Allahu ba'sahum bainahum, face Allah ya sanya fadace fadace da yaƙe-yaƙen su a tsakanin su.
Iya abokin gabanka ɗan uwanka. Inda za a ce kirgan abokan gabanka a duniya duka daga cikin 'yan uwanka ne, sai mutanen anguwanku. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Wani da ka samu uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, yanzu maganan da muke sun fi shekara ba su magana. Wasu da ka samu ubansu ɗaya, tsatso ɗaya suka fito, sun fi shekara 5 wani bayi taka gidan wani. Wannan masifa ce ko ba masifa ba ce? Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya gaya man daki daki, idan ba ku tsare abu kaza ba ko kuka afka masaɓon Allah kaza, to ga abu kaza da zai biyo baya. Idan kuka fada cikin abu kaza, abu kaza zai biyo baya. Jama'a, mu yi makanmu faɗan tanasu, mu yi makanmu faɗan tanasu, mu yi makanmu faɗan tanasu, mu zauna mu yi lissafi, mu dubi yadda al'amuran suke. Ba mu da wani majibanci idan ba Allah ba, ba mu da wani gata idan ba Allah ba, ba mu da wadda zai fidda mu a cikin wannan yanayi da muke ciki idan ba Allah. Mu koma zuwa ga Allah, mu tuba daga laifuffukanmu, mu tuba daga laifuffukanmu, mu tuba daga laifuffukanmu, mu tuba, mu yi istighfari, mu koma zuwa ga Allah, mu gyara. Allah zai gyara mana al'amuran. In muka canza, Allah zai canza mana. Shu'umcin laifuffuka da sabon Allah ba abin da bayi jefa al'umma a ciki